Wato abu biyu yana da hatsari, kullum na kiyaye su a da'awa. Fitar da musulmi daga musulunci da kuma kiran wanda ba musulmi ba musulmi da kiran wanda yake musulmi ba musulmi ba. Hukunci ne. Wannan ka shigo da shi abin da baya ciki, wannan kuma ka fitar da shi daga abin da yake ciki.
Wannan ka fitar da shi.
To hatsarin guda biyu, ba aikinka ba ne ka ce na musulmi ne, ba aikinka ba ne ka ce na kafiri ne. Me wannan haƙƙin kaɗai a duniya Allah da manzansa. Haka Shekul Islam ya ce, inna tafsiqa wa tabdi'a wa takfira haqqun ila Allah wa rasulihi wala yajuzu li ahadin an yahkuma ala ahadin bil kufri aw bil fiski aw bil bid'ati illa bi nassin sarihin min Allah wa rasulihi ma'a shurut wa intifa'il mawani.
Kaga saboda
Kafirtawa, fasikantarwa, bid'antarwa haƙƙin Allah ne kawai da manzansa, shi kaɗai zai ce na kafiri ya zauna. Baya kamata ga wani mutum ya kalli wani ya ce masa kafiri ko fasiki ko fajiri ko ɗan bid'a, sai yana da nassi ƙarara daga Allah da manzansa akan aikin. Sannan kuma shi da ya aikin an samu shurut takfir da mawani takfir.
Takfir.
Ba haka ba sai mutum ya faɗa cikin manhajin khawarij. Sibabul muslimi fusuqu wa qitaluhu kufr.
Fusuq wa qital.
Zaka ta yi shari'a tana kira abubuwa kafirci kafirci, ba imani, la yashrabul khamr hina shaba huwa mu'min. Sai ka zo ka ce wannan kafiri ne saboda annabi ya ce mutum ba zai sha giya ba yana da imani, ba zai sata ba yana da imani, ba zai zina ba yana da imani. Ai malamai duk sun yi wa wasu abubuwan tawili, suka ce ba kowane kafirci ne yake fitar da mutum musulunci ba, ba kowane fasikanci ne yake fitar.
Kaga
Akwai bid'a mukaffira, komai da suka raba shi biyu ina jin banda ridda. Suka ce akwai alkufrul akbar, akwai alkufrul asgar, akwai ashirkul akbar, akwai ashirkul asgar, akwai annifaqul akbar, akwai annifaqul asgar, akwai albid'a mukaffira, akwai albid'a mufassika.
الكفر الأصغر. الشرك الأصغر.
Komai sai da suka raba shi biyu. Ridda ce ban ji an ce akwai sagira da kabira ba, amma kusan duk waɗannan manyan aikin da kake suke fitar da mutum musulunci sai da suka ce ba ko da yaushe ba ne.
صغيرة كبيرة. Kenan dan kar a buɗe ƙofa kowa ya je ya dinga fitar da mutane, shi yasa sai aka tsananta sosai wajen kawo dalilai da shurut da sharuɗa wanda eh
Yawwa. Sannan kuma yanzu ai hukunci akan aiki daban, hukunci akan mai aikata aiki daban.
akan mutum.
Za ka ga wani aikin ƙarara, ƙarara gashi aiki ne na kafirci, amma wanda ya shi ya cika sharaɗin a kafirta shi, kuma babu wasu mawane da za su hana a kafirta shi. Wani shubaha ce ta faɗa masa, wani tawili ne, wani jahilci ne, wani tasowa ya a cikin haka ya ɗauka shi ne daidai bai ga daidan ba. Haka ya taso, wani kuskure ya, wani fushi ne, wani kuskure ne akhta'a min shiddatil farai, wani shubha ce ta ɗauke shi, in na mutu ku ƙone ni, in Allah ya samu iko a kaina zai mun azaba. Nan zaka iya cewa akwai kafirci biyu, inkarin tashin alkiyama da inkarin Allah ba zai da mutum ba. Amma kuma Allah ya tambaye shi me yasa ka kai ci tsoron ka nake ji, sai Allah ya ce yafe maka shiga aljanna.
Sai
Gashi ya mutu da aqidar kafirci guda biyu, amma Allah bai sa shi a wuta ba saboda shubha ya faɗa.
yana gudun kar Allah ya kama shi azabtar da shi. Kuma
Kuma a cikin maganarsa akwai yadda da Allah, akwai yadda da alkiyamar. Amma sige akwai dabarar da zaka yi ba za ka je alkiyamar ba, kuma akwai dabarar da zaka yi Allah ba zai tashe ka ba.
Ka tsira.
Kaga aqidar kafirci biyu da aqidar musulunci biyu ya hada. Ya yadda akwai Allah kuma yadda zai kama shi.
Kuma da
Wannan aqida ce mai kyau guda biyu. Ba za a iya kama shi ba, ba za a iya tashinsa ba. Kore kudura ne da kore tashi. Amma kuma ya mutu Allah ya masa gafara saboda shubha ce. Wannan kuma daɗi ya je ce Allahumma anta abdi wa ana rabbuka.
Wa ana rabbuka.
Kalmomi biyu ne na kafirci. Anta abdi kafirci ne, wa ana rabbuka kafirci ne, amma ya ce akhta'a min shiddatil farai.
Shiddatil farah.
Kuskure ya saboda tsananin farin ciki.
Ya salam.
To malamai akan irin waɗannan suka gina matsaloli cewa mutum zai iya zuwa ya faɗi kalma ta kafirci ko ya aikata aiki na kafirci, sai ya zama aikin akwai alkufrul amali, akwai alkufrul itiqadi, akwai alkufrul lazi yuradul islam, akwai kuma yudiddu amalan, diddul amali da diddul itiqad. So haka in wannan manhajin Ahlus sunna mutum bai bi shi a hankali ba sai ya faɗa cikin khawarij masu kafirta mutane ba dalili. In kuma ya ce ba zai faɗi laifin komai ba sai ya faɗa ko manhajin murji'a, su kuma masu ganin kowa ya sha.
Saboda haka abin yana buƙatar taka tsantsan. Amma in ce wannan aikin kafirci ne, to ni da na aikata fa, in ce to yauwa.
Yawwa.
Ka san da gangan kai, kana sani kai, ka san wannan abin manzo Allah ya hana, ka san aikata shi kaza ne, ka san kaza kaza. Ce wallahi ni ban sani ba. To kaga an fitar da shi. Amma sai ce duk na san da wannan din haka da aikata, sai ce to subhanallah, subhanallah, Allah ya tsare. So abin da ake so, ɗaukan mutum ake so a kai shi kotu, alƙali ya kafa masa hujja da malamai, a yanke masa hukunci. Hukuncin kotu akan mutum ya zama kafiri shine kotu ingantaccen an yi adalci. Amma na ƙungiyoyi, dole ka saba masa, ko baka ƙungiyarsa, ko baka ra'ayinsa, ko baka mazhabinsa, ko baka tare da shi, sai ma bai ya ce ma ba cin ƙungiyarsa kake ba, sai ya ɗauki musuluncin gaba ɗaya fitar da kai waje. Wani kuma ya fita sai a dawo da shi, a shigo da shi. Wani kuma yana waje a shigo da shi, wani yana ciki a fitar da shi. To akwai hatsari akan wannan bodar. Manzo Allah ya ce duk wanda ya ce ma dan uwansa ya kai kafiri, to ɗaya daga cikin su ya ɗau kalmar kafircin ta koma kansa. Ko shi da aka faɗan ya zama hukuncin da kai masa na adalci ne, shi ya ɗau kalmar kafircin. Ko kai da ka faɗan ka faɗi ta jahilci, sai ta dawo kanka don hukunci kai. Ka kashe masa aure, ka kashe masa aure, ka halatta jininsa, ka hana a ba iyalansa gado, ka hana a yi musu takaba, ka hana a yi masa wanka, ka hana a yi masa sallah, ka hana a binne shi a makabartar musulmi, ka hana a raba gadonsa, ka hana shi shiga ceton annabi, ka hana shi shiga aljanna, ka dawamar da shi a wuta. Sama da abubuwa 20 ka yanke masa hukunci, ka hana a yi masa sallama, ka hana amsa sallamarsa, duk fa saboda ka ce masa kafiri.
Abubuwa da yawa suke rataya.
So kaga ashe kenan sai mun yi taka tsantsan karma kalla.
Allah ya saka alkhairi.